بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa da ku a wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya jiƙa da gafara ga Sir Abubakar Tafawa Balewa, a nan birnin Bauchi, cikin watan Ramadan. Yau muna 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta dace da ranar nawa? 26 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Muna karatu ne a cikin Suratul Isra. Mun yi karatu zuwa aya ta 59. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 60. Allah ka albarkace mu da albarkar Suratul Isra da Alkur'ani gaba ɗaya. Alaramma Yazid, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
نعم.
فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Allah ya albarka. Allah ya gafarta wa malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, ka tuna yayin da muka ce maka haƙiƙa Ubangijinka ya kewaye mutane. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, kuma ba mu sanya ganin idon nan naka wanda muka nuna maka ba, illa fitnatan linnas, face don nuna maka ɗin ya zama jarabawa ce ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, kuma ba mu sanya la'antacciyar bishiyar nan ba wadda aka ambace ta a cikin Alƙur'ani, ita ma sai dai don ta zama jarabawa ga mutane. Wa nukhawwifuhum, Allah ya ce muna tsoratar da mutane, sai dai fama yaziduhum illa tughyanan kabira, ba abin da tsoratarwar ke ƙara musu sai dai kangarewa mai yawa, sai dai kangarewa mai girma. Wannan aya tana da ishkali a wurin waɗansu wajen iya fassara ta. Ku tsaya ku fahimce ta da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa idh qulna laka, kamar yadda muka sha faɗa, wa idh bi ma'ana wadhkur hina ko wadhkur idh, wannan idh ɗin mabniyun ne amma fi mahalli nasbil maf'ul. Ka tuna lokacin da muka maka wahayi muka ce da kai, inna rabbaka ahata bin nas, hakika Ubangijinka ya fi ƙarfin kowa don yana kewaye da mutane, ba inda mutane za su iya gudu, kuma mutane ba su da kataɓus da za su iya komi sai abin da shi ya ga dama. Shi ne ma'anar inna rabbaka ahata bin nas. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynak. Ar-ru'ya a nan a larabci ana zuwa da ar-ru'ya ya zama mafarki. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya. Wannan mafarki ne. Ar-ru'ya kuma yana zuwa a matsayin masdar na ra'a bi ainihi ru'yatan wa ru'ya, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Don haka yana iya zama ganin abu a cikin mafarki, yana iya zama ganin abu kiri da muzu, shi ma sai a ce ru'ya. Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara nan wurin sai ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, ai wa ma ja'alna ma ra'aitahu bi ainaika iyanan, abinda muka nuna maka ka gani da idonka kiri da muzun nan ba mu sanya shi a matsayin komi ba illa fitnatan linnas, sai dai saboda ya zama jarabawa ga mutane, bi ma'ana illa ibtila'an wa ikhtibaran wa imtihanan linnas. Faman sha'a a faman wuffiqa lisawabi amana biha wa saddaq, wa man lam yuwaffaq kadhabaha wa kafar. Wanda ya dace ya ci jarabawar sai ya gaskata labarin abun da muka nuna maka, wanda kuma bai dace ba sai ya ce ƙarya ce, saboda dama mun nuna maka ne don mu jarraba mutane mu ga wa zai yarda. To menene aka nuna masa? Galibin malamai cikin magabata tun daga Abdullahi bin Abbas zuwa sauransu sun ce ma'uriya iyanan lailatal Isra, abinda aka nuna masa ya gani da idonsa na daga ayoyin Allah masu ban mamaki a ranar a cikin daren Isra'i. Wannan kuma ita ce surar da take magana akan Isra'i kamar yadda muka ji a farkon surar. A cikin gabatarwar mu wajen farkon wannan sura mun yi bayanin abubuwan mamaki da suka faru tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dawowarsa, da kuma yadda aka samu muhawara tsakanin waɗanda suka yarda da waɗanda ba su yarda ba, suka ce wannan ƙarya ce tsagwaronta, ba yadda za a yi mutum ku yi bankwana da shi ya tafi ya kwanta, ya fito da safe ku gan shi ba tare da ya yi tafiya ba, gida ya shiga, kuma ya zo ya ce muku shi jiya ya yi tafiya ya tafi wata ƙasa wadda a lokacin idan za a je sai an yi wata guda ake tafiya, sai an yi wata guda ake dawowa, kaga tafiyar wata biyu, sai ce muku shi a cikin daren ya je ya dawo, kuma da ya je bai tsaya a can ba, sun yi tafiya kuma zuwa sama, Saman kuma ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu kawai ba, har zuwa ta bakwai. Bayan ta bakwai ɗin ma an wuce, har ya je ya kai ziyara cikin aljanna, har ya je ya ga aljanna, ya ga wuta, kuma har ya je ya gana da Ubangiji ya dawo, kuma gashi da safe muna magana. Wannan maganar a wurin irin mutane na lokacin da suke auna wahayi da hankalinsu ba za su yadda ba. To shine Allah ya ce wannan abun da muka nuna maka ka gani ɗin, lalle kan ya gani, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga abubuwan mamaki daga ayoyin ubangijinsa mafi girma. To idan ya zo ya ba da labari, sai Allah ya ce in ka je ka je ka faɗa, wanda ya ga dama ya yarda, wanda ya ga dama ya ce ƙarya kake yi, kai dai ka san gaskiya kake yi, wanda ya gaskata kama ya san gaskiya kake yi, idan kowa ya ƙaryata kama Ubangijinka ya san gaskiya kake yi, je ka faɗa. To shine Allah ya ce dama mun nuna maka ne fa don mu gwada mutane, saboda a yi tinki a ga waye zai yi imani na gaskiya da gaibu, wane ne kuma wanda dama akwai ɗan shakka a ransa, sai ya zama wannan abun shi zai sa a yi aware, a yi a zaɓa a zaɓa a ga masu imani da gaskiya. Shine ma'anar illa fitnatan linnas, sai dai don mu jarraba mutane, wanda ya ci jarabawa zai yarda, wanda bai ci jarabawa kuma ba zai yarda ba. To shine wa ma ja'alna ru'ya allati arainak, abun ganin idon nan da muka nuna maka ba mu sanya shi haka kawai ba sai da manufa. Manufar ita ce illa fitnatan linnas, don ta zama jarabawa ga mutane. Kun fahimci wannan? An gama da wannan maganar. Sai Allah ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Ita kuma ash-shajarata a nan ita ma mansubun ne alal maf'uliyya, badal ne na ar-ru'ya, domin ar-ru'ya a can mansub ne. Wa ma ja'alna ar-ru'ya, to kuma wa ma ja'alna ash-shajarata al-mal'unata fil Qur'ani kadhalika illa fitnatan lin-nas. Wannan itaciya la'antacciyar ma ba mu sanya ta ba mu ce ka zo ka ba da labarinta akwai ta, sai dai don ita ma ta zama jarabawa. Don haka abubuwan biyu ne, jarabawa biyu ce. Jarabawar abubuwan da ya ce ya gani a hanyar Isra'i da Mi'raji. Jarabawa ta biyu ita ce ya zo ya ce musu ai a cikin wuta akwai wata bishiya, kuma wannan bishiyar a cikin wuta ta tsira. Kuna fahimta? Kuma ita ce abincin 'yan wuta. To wai zai dada hankalinsa ka ce wai a cikin wuta kuma akwai bishiya? Ana fahimta? To shine Allah ya ce shi ma ya ce in Allah ya ga dama sai ya aje, ai ba duk abin da ke cikin wuta ne aka gaya mana ba, an gaya mana kawai abin da Allah ya ga dama a gaya mana ne. To amma don Allah ya ce wa ma hiya illa dhikra lil bashar, kawai abin da zai iya zama mana wa'azi aka faɗa. To inda Allah ya ga dama da sai ya ƙi faɗan labarin a shajaratal mal'una, sai ka je ka gani in za ka shiga. Allah ya raba mu da ita. To sai Allah ya ce ka je ka faɗa, ka ce a cikin wutar jahannaman da za ku shiga ku kafirai akwai wata bishiya a ciki. To wannan abun sai sa suka ƙara kafircewa. Ka san in Allah bai nufe ka da shiriya ba, kamar da muka karanta a baya, sai Allah ya toshe zuciyar, kuma sai Allah ya faɗi abin da sai mai imani kaɗai zai yarda, kai kuma haka sai ya daɗa ƙara sa ka ƙi yarda, saboda dama Allah baya so ka yarda, dama ba neman ka ake ka yarda ba. Don haka sai a faɗi abin da zai sa in ba mai yarda ba ba zai yarda ba, wanda kuma dama ba mai yarda ba ne zai ƙara ƙin yarda. Na fata ana fahimta. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da bishiyar nan tsinanniya wadda take cikin Alƙur'ani. To ta bishiya ce tsinanniyar nan Allah bai faɗi sunanta ba. Wannan bishiyar tsinanniya ita ce shajaratu zaqqum, itaciyar zaqqum. Allah ya ce mata almal'una, tsinanniya, saboda dama duk abin da ke cikin wuta ai tsinanne ne. To amma asalin ma'anar almal'una shine kullu ba'amin karihin darrin yusamma mal'unan inda al'arab. Su idan ka ba su abinci mai cutarwa sai su ce wannan tsinannen abinci ne, suna yawan tsine ma abinci.
Don haka abincin da za su ci ne a cikin wuta, kuma tunda mai cutarwa ce ba mai amfani ba ce, saboda haka tsinanniya ce. Dama kun saba cewa mummunan abinci tsinanne, to ga wata tsinanniyar bishiya tana jiran ku. Kuna fahimta duka wannan? Shine ma'anar ash-shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani har wuri uku cewa akwai ta bishiya a cikin wuta sunanta shajaratul zaqqum. Allah ya fara faɗa a cikin suratul Safat, sai a cikin suratul Zukhruf, sai kuma a cikin suratul Waqi'a. Allah ya faɗa a cikin suratul Safat bayan ya yi magana akan muminai da abin da za a ba su, sai Allah ya ce limithli hadha falyamalul amilun. Muminai su yi ƙoƙarin neman abin da aka faɗa ɗin nan. Sai Allah ce adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Allah ya ce abin da aka faɗa na aljanna shi ya fi ne kam, ko kuma a zalika khairun nuzulan, a ce da shi za a yi maka marabta abin cikin aljanna, ko kuma a ce za a marabce ka da itaciyar zakku. Mun karanta a baya abin da za a fara ba wa 'yan aljanna su yi taɓa kalashe da shi a ranar da za a yi liyafar shiga cikin aljanna. Ana shiga cikin aljanna sai an yi reception. Duk wanda ya shigo za a taru sai a yi reception, a ɗanyi taɓa kalashe kafin kowa ya shiga gidansa. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me za a fara ci? Ya ce abin da za a fara ci hantar wani kifi ne da ke cikin aljanna. Tuntuntunin Allah ya sa kifin ana kiwonsa kafin a iso, da shi ne za a taɓa. In aka yi kuma sai suka ce to me za a fara sha? Sai ce ainan fiha tusamma salsabila, giya za a kwankwada, za a ɗan lasa a jiyar da take, amma irin ta cikin aljanna. To shine Allah ya ce a maka irin waccan saukar shi ya fi maka, ko kuma a ce abin saukar ka kai kuma shine itaciyar zakku. To kamar mai tambaya ya ce mece ce kuma itaciyar zakku? Sai Allah ce innaha shajara, wata bishiya ce takhruju fi aslil jahim, a tsakiyar wuta take, a tsakiyar wuta aka tsirar da ita. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Idan ka ga hudan ƴaƴanta kai ka ce kan shedan ne, kuma za ka ci ganyen kuma ka ci itaciyar, itaciyar kuma ai ka ci ƴaƴan, fruit ɗin kuma in ka ga ƴaƴan kai ka ce kan shedan ne. Ya kan shedan yake? Oho, Allah kar ka nuna mana. Fa innahum la akiluna minha, Allah ya ce wallahi sai sun ci. Kuma fa shajara mal'una ce, tsinanniya ce, ba sa so, amma za a ce musu wallahi sai ka ci, kuma wallahi sai ka ci. Famali'una min halbutun, kuma ba kana dan ci kaɗan ka bari ba, sai an sa ka cika cikinka. Fasharibuna alaihi min alhamim, kuma bayan ka ci sai a baka tafasasshen ruwa, sai a ce ka ɗora a kai. Wannan irin ruwan fa wanda wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum, wanda tsananin zafinsa in mutum ya sha sai ya tsitsinka hanjinsa bayan ya ci itaciyar. Kuma ita itaciyar fa za a ce mutum ya ci, kuma tsananin bala'inta in mutum yana ci ba za ta iya haɗiwuwa ba, kuma sai a ce sai ka ci, kuma sai ka cika cikinka. To ita ce Allah ya sake ba da labarinta a cikin suratul Zukhruf, a cikin suratul Dukhan. Lallai a cikin suratul Dukhan Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna shajarataz zaqqum ta'amul athim. Kai ka san bishiyar zaqqum? Allah ya ce abincin mai laifi kenan. Kalmuhul, in ka ga yadda wannan itacen yake, kai ka ce an narka kwalta ne ya narke, yaghli, wanda yake yadda yake tafasa fil butun, a ce ka ci Rinka tafasa a cikin cikinka kamar yadda in an ɗora kwalta aka dafa ta tana tafasa, haka yake da tafasa a ciki. Ka ghalyil hamim, kamar tafasar ruwan zafi ɓaɓɓaɓɓaɓɓa yana tafasa yana ɓararraka, haka zai riƙa a cikin mutum. Sai Allah ce khuduhu, ku kama shi, fa'tiluhu ila sawa'il jahim, ku fisge shi ku kai shi tsakiyar jahim inda bishiyar take. Saboda Allah ce innaha takhruju fi aslil jahim. Kafin a bashi sai a ce, saboda mutum ba so ya je ta can, yana so a bar shi a can bakin gaba, shi ba zai je da kansa ba. Sai Allah ce ku cafko shi ku kai shi can inda bishiyar take, saboda sai bala'i yayi bala'i kafin a kai mutum can. Sai Allah ya ce yana cikin ci kuma thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Allah ya ce ku kwara masa ruwan zafi a kansa, kada ya zama yana ci na cikin ciki, ta waje kuma yana dan samun sanyi. Ku kwara masa tafasasshen ruwa a kai kuma yana cin wannan itaciyar. Bayan a can kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ci kuma yana shan ruwan zafi zai ɗora a kai. Thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim. Sai Allah ya ce masa zuk, ka gwada ka ɗanɗana ka ji, ka ɗan taɓa kaɗan. Innaka antal azizul karim. Ai kai ne haɗaɗɗen nan ko? Kai ne mai girman nan ko? Kai ne mai darajar nan ko? To ka ɗan gwada darajarka a nan, ka gwada ajinka a nan ka ji. Shine zuk, a ce ka ɗanɗana ka ji. Innaka anta, ai kai ne, kai ne, ba ana maka kirari ba, ana zuga ka ba. To yau kai ne, ka tsaya ka ɗana ka ji, ya kai mai daraja. Abinda za a gaya masa kenan, tsananin wulakanci na ƙarshe kenan. A cikin suratul waqi'a Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma innakum ayyuhad dalluna almukaththibun. Ku kuma ina jiran ku ya ku batattu masu ƙaryatawa, in an ce eh ku ce a'a, in Allah ya faɗa ku ce ba ku yarda ba. Ya ku batattu, la'akiluna min shajarin min zaqqum. Thumma innakum ayyuhad dalluna almukaththibun la'akiluna min shajar, za ku ci daga waɗansu itatuwa, min zaqqum, daga zaqqum, famali'una min halbutun, za ku cika cikin ku da shi. Fasharibuna alaihi min alhamim, bayan kun gama za ku ɗora da ruwan zafi. Fasharibuna shurbal him, za ku kwankwada irin yadda raƙumi mai jin kishin ruwa yake shan ruwa, yake kwankwaɗan ruwa, haka za ku kwankwada a dole. Hadha nuzuluhum yawmaddin. Wannan shine reception ɗin 'yan wuta a ranar kiyama. To waɗannan wurare guda uku da Allah ya faɗa, ai a cikin Alƙur'ani ya ambata. To shine Allah ya ce mun faɗi wannan ne don mu jarrabi masu kafirci, mu ji za su yarda ko ba za su yarda ba. Da aka saukar da wannan ayar ce, sai kafirai suka zo suka ce a'a, yanzu kuma abu Muhammadu ya ƙara da cewa wai an ce akwai wuta, kuma wutar na an tanadar mana ne, kuma a cikin wutan akwai bishiya. Suka ce wannan wani irin tafka da warwara ne. To in bishiya za ta iya rayuwa a ciki har ta samu inuwa, ta samu daɗi, to ai mu ma za mu samu sauƙi kenan. Dama wutar ta wasa ce. Ko kuma in har akwai bishiya, to ai za ta ba da inuwa, sai mu je gindin bishiyar mu huta. Kuna fahimta? To shine Allah ya ce wa shajaratal, mun faɗi wannan ne dama saboda wannan bishiyar tsinanniya a gaya muku sunanta, saboda a jarrabi waɗanda za su yi imani su yi imani, waɗanda za su kafirta su kafirta. Kun fahimta? Kamar yadda aka ce ka faɗi labarin Isra'inka da Mi'irajinka, wanda ya ga dama yadda, wanda ya ga dama kar yadda. Allah ce wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da mutane da ayoyinmu, amma fa ma yaziduhum illa tughyanan kabira. Sai dai wannan tsoratarwar ba abin da take ƙara musu illa utuwan wa tajabburan azima, sai dai kawai tsananin kangarewa da ƙara taurin kai da ƙara nisa a cikin bata. To wannan ayar kamar yadda muka ji tana da alaƙa da ayar baya ne. Ai ayar baya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba biha al awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsira fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
Ayoyi muna aiko su ne don mu tsoratar da mutane. Shi yasa a nan ƙarshen wannan ayar ya ce wa nukhawwifuhum, muna ci gaba da tsoratar da su, amma baya sa su su ƙara imani illa tughyanan kabira. Kun gane alaƙar? So daga cikin ayoyin da Allah yake faɗa wa mutane don su yi imani shine ya sa annabinsa ya gaya musu abu wanda in ba ilimin gaibi ka yarda da shi ba, ba za ka taɓa yarda ba. Kuma in ba ka miƙa wuya da gaskiyar Allah ba, ba za ka yarda ba. In kana aunawa da kwakwalwarka, hankalinka ba zai taɓa sa ka, saboda hankalinka ya taƙaita, ya yi ƙasƙancin da ba zai iya gano abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba in ba Allah ne ya ɗora shi a kai ba. To su sai su rinka auna shari'a da hankalinsu, ba za su rinka auna hankalinsu da shari'a ba. Ta yadda idan sun ga an samu bambanci sai su gyara hankalin, saboda hankalin da ya kuskure, ba shari'ar ce ta yi kuskure ba. Wannan shine ma'anar wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Aya ta gaba ita ce Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Fasajadu, sai suka yi sujada. Wannan fa'un din fa'ut tartib ne ko fa'ut ta'qib, ita ce wadda ana yin umarni ko ana neman abu sai kawai a yi. Usjudu, ku yi sujada, fasajadu, yana gama faɗa kawai sai suka fara sujada, ba tare da tsayawa su tambaya su ce a'a yaya kuma Adamu daga baya sai suka yi, a'a yana faɗa kawai sai suka yi. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Ƙala, sai ya tsaya yana cewa a asjudu liman khalaqta tina, ni din ne zan yi sujada ga wanda ka halicce shi a matsayin yumbu, wanda ka halicce shi da laka da ƙasa da taɓo, ni din masa sujada. Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Iblis ya ce wa Ubangiji, ka ganka, shine ara'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka ɗaukaka sama da ni, wannan da ka bashi daraja sama da ni, la in akhartani ila yawmil qiyama, na rantse da sunanka, na rantse da ɗaukakarka, in dai har za ka jinkirta mun zuwa ranar tashin kiyama, la'ahtanikanna zurriyatahu, ni kuma zan ruguza, zan yi kace-kace da zuriyarsa, illa qalila, sai ɗan kaɗan kawai. Wa idh qulna lil mala'ika, ka tuna lokacin da muka ce, qulna mun sha faɗa. Idan Allah ya ce mun ce, don Allah ya nuna isa ne, ba wai ya ce su ba, yana nufi shi ne. Magana ta ƙasaita ta mulki ba a ce ni, sai a ce mu, saboda nuna isa. Mu ɗin ba yana nufi shi da wani ba ne, shi kaɗansa ne, amma sai a bashi pronoun ɗin mu. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul, mu muka saukar da shi. Shi Allah ne kaɗai ai, amma Allah a gawurtarsa ba sai ce ni na yi ba, sai ce mu muka yi. Wannan uslubi ne na masu mulki. Wa idh qulna, ka tuna kamar yadda muka ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce, sannan ka tuna kuma lokacin da mu kuma muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa annabi Adam, takriman wa ihtiraman wa tashrifa, sujada ta girmamawa, sujada ta ladabi, sujada kuma ta yin da'a ga umarni na, ba yin da'a ga shi Adamun ba. Fasajadu, yana yin umarni kawai sai suka fada, sai suka yi sujada. Illa Iblis, sai Iblis shi bai yi ba. Wannan Iblisa mansubun ne alal istithna. Illa Iblisa, sai shi Iblis shi ya ƙi ya yi sujada. Ƙala, sai tsaya ya ƙi sujada yana cewa a asjudu liman khalaqta tina, ni zan yi sujada ga abin da ka halitta a matsayin tabo. Wannan tina, wannan mansubun ne ala naz'il khafid, ay a asjudu liman khalaqta min tin, na yi sujada ga abin da ka halicce shi daga tabo, ni kuma ka halicce ni daga wuta. Wannan Allah yana gaya mana ne irin labarin da dama mun jijji shi a baya, mun yi bayaninsa a Suratul Baqara.
Mun yi bayaninsa a cikin Suratul A'raf. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ne cewa tun farkon halitta, lokacin da ya fara halittar bil'adama, da ya halicci Annabi Adam, sai halicce shi da ƙasa, kuma sai halicce shi da hannunsa ya halicce shi. Bayan ya gama halittarsa da hannayensa biyu, sai tara mala'iku. Allah ya maɗaukakin sarki sai ya ce da su, fa'iza sawaituhu, idan na gama daidaita shi ya zama irin yadda kuke ganin ɗan adam irin mu ɗin nan, da kawai a dunkule ke a cure, sai Allah ya cura shi, ya sa ido, ya sa kunne, ya sa wa duk irin yadda kake ganin ka kai, haka aka yi annabi Adam. Kuna fahimta? Allah ya ce fa'iza sawaituhu, idan na gama shi, ya nuna kamar yana yi suna gani ne. Wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na gama hura masa rai, rai wanda nawa ne rai din, ni na halicci rai din kamar yadda shi na halicci gangan jikin, sai na ɗauki ran da na halitta sai na sa masa. Faqa'u lahu sajidin, kuna ganin na gama kawai ku faɗi ku masa sujada. Shikenan sai Allah ya gama, yana gama sai ce da su usjudu li Adam, ku faɗi ku yi sujada wa Adam. Na fata ana fahimta. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah sai ya faɗa a wani wurin ya ce dukkansu sai suka faɗa suka yi sujada. Saboda su mala'iku idan Allah ya umarce su ba sa cewa to ai sujada ta kace, to ai mu bayinka ne ba bayinsa ba, su ba sa irin wannan tambayar. Tunda dai Allah ya ce su yi, to su in sun yi ba wa Adamu suka yi ba, sun yi masa ne. Kuna fahimta da kyau? Don haka sai suka ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan sai suka faɗi sai suka yi sujada, kuma dukkansu ko guda ɗaya, saboda su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum bal ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malu. Yana yin umarni kawai za su yi. Sai suka faɗa sai suka yi sujada. To sai ga Iblis shi nan kafin qala a asjudu liman khalaqta tina, Allah ya gaya mana a cikin suratul Taha cewa shi ya ƙi yayi sujada ne. A kafin nan Allah ya gaya mana a cikin suratul A'raf, illa iblisa lam yakun minas sajidin, shi bai yi ba. To da Allah ya ga bai yi ba, me yasa bai yi ba? Yana da wani uzuri ne? A'a, Allah ya gaya mana a suratul Taha cewa illa iblisa aba, ya ƙi yayi ne, ba wai saboda ba zai iya ba ko yana da wani uzuri. Kuna fahimta? Me yasa ya ƙi yayi? Sai Allah ya gaya mana a cikin suratul Baqara, illa iblisa aba wastakbara. Ya gaya mana kuma a cikin suratu Sad cewa illa iblisa stakbara, girman kai ne yasa ya ƙi yi. To bayan ya ƙi yin kuma, kafin a zo nan sai Allah ya tambaye shi, sai ce da shi malaka Allah takuna ma'a sajidin a cikin suratul Hijr, me yasa baka yi ba? Duk da cewa fa ya ce da shi a cikin suratul Sad, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ma abin da ni na halitta da hannuna? Tunda ni na halitta kuma na ce ka yi, ai abin zai koma gare ni ne. A cikin wata sura ce yayi ma mana aka an tasjuda id amartuk a cikin suratul Araf, me yasa baka yi ba bayan ni na saka? Saboda kar Iblis ya samu uzuri ya ce abun saboda Adamu ne, ai saboda Ubangiji ne. Id amartuka, ai ni na umarce ka. Kun ga Allah ya gama bashi adalcin fair hearing ko? To shine sai ya ce da shi a asjudu liman khalaqta tina. Nan shine asalin amsar da ta hana shi yayi. Ashe girman kai ne dama. Nan ne yake tabbatar da da gaske girman kan ne ya hana shi yayi. Shi yasa sai ya ce yanzu kana ji zai yiwu in yi sujada ga abin da ka halitta tabo, abin da ka halitta da ƙasa da laka? Ya ce ai ba zai yi ba, lam a kulli asjuda li bashar, ba zai taɓa yiwa in yi sujada wa mutum ba, ba wanda ya isa ya sa ni in yi sujada wa mutum. Abin da ya sa ba zan yi masa ba, ba kawai don shi mutum ba, khalaqtahu min salsal min hama'in masnun, ai shi ka halicce shi daga abu ne wulakantacce.
Daga daskararren ƙasa, curarre, baƙin ƙasa, baƙar ƙasa kenan, min hama masnun. Wannan shine abin da zan yi masa sujada? A tinan, taɓon. Ya ce, ha, to ba ni na ce maka ba ka yi? Sai ce, a ai ana khairu minhu, to ai ni na fi shi. Da me ka fi shi? Ya ce, khalaqtani min nar, ni ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin. Ai tun daga nan Iblis ya faɗi ai. Gaba ɗaya bai gane calculation ɗin ba. Ha, in dai haka ne ka ce khalaqtu nafsi, na halicci kaina, amma shi ya sa ka kuma kana ce masa ka halicce ni, shi ka halicce shi, ashe komin nasa ne, kuma kana ja da shi yana faɗa kana amsawa. Kai ka san ƙarshen ba zai yi kyau ba ai. To haƙurin Ubangijinmu ya wuce duk yadda kake tsammani wallahi. Duk wannan jan da ake ana ta wannan muhawarar, mala'ikun suna ji fa, amma Allah Ubangiji ya bar shi ana ta yi. Sai ya ce da shi, ni ba zan yi ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, shikenan, na tsine maka kuma ka fita. To kafin ya fitan ne, shi kuma saboda ya ji haushi, shi ne faɗi abin da yake ciki ne, ce, a ra'aitaka, ka ganka, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka wulaƙanta ni saboda shi, la in akhartani ila yawmil qiyama, na rantse. Wannan rantsewan ma fa da Allah yake fa, don qala fa bi izzatika la ughwiyannahum, shine wannan lamul qasam din, na rantse da girmanka. Ya san duk abin da yake yi ba zai yiwu yayi shi kaɗai ba, sai Allah ya bashi. Shi yasa ma sai roƙi Allah ya ce, to ya Allah, in dai har ka tsine mun, to ina da magana, ina roƙon wata alfarma. Sai Allah ya sake sauraron sai ce, bai alfarmarka? Sai ce, rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Allah, kar ka kashe ni yanzu, ka bar ni, ina da wani plan ko ne abin da na tuna. Ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar tashin kiyama kar ka kashe ni. Sai Allah ce, innaka minal munzirin, na baka wannan ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana na lokaci sananne. Allah bai ce zai bashi zuwa ranar da za a yi tashin kiyama ba, sau dan aka je ranar tashin, kafin a je ranar tashin kiyama ai kowa zai mutu. To ila yawmil, zuwa wata rana sananniya ran da kowa zai mutu, kai ma za ka mutu, amma ka je kai ta zama. To shine sai ya gaya wa Allah waɗannan maganganu, sai ce ba damuwa, tun da dai ka ce za ka ban, to na rantse maka ne kuma in ka bar ni sai na batar da su. Ba a kansu ka wulaƙanta ni ba, kuma ka ce har zai yi zuriya, har zai yi wacece, zai yi mutane. To waɗannan zuriyar tasa, la ahtani kanna zurriyatahu, ba zan bar zuriyarsa ba sai na musu kaca-kaca. La ahtani kanna, alhanku, alhanaku shine ka bi abu ɗai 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 sai ka kai ƙarshensa. An gane ko? Malaman larabci suna cewa, ana cewa hanakal jaradu zar'a, fara ta yi kaca-kaca da tsiro, ta yi ta ci sai da ta kai har ƙarshe. To shine ma'anarsa, ina nufi zan ɗaiɗaita shi, zan cinye su, zan gama da su gaba ɗaya. La'astawliyanna alaihim wa la'astasilannahum bil ighwa'i wal idlal, zan fata-fata da su, in ɓata su, in wargaza musu lissafi, saboda in wuta kace zan je sai sun zo mun shiga tare. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, banda bayinka wa ɗan kaɗan, illa qalila, su ne ɗan kaɗan ɗin nan. Ana fahimta ko? Akwai darussa masu yawa a cikin waɗannan ayoyi. Darasi na farko da za mu ɗauka mu fahimta shine da Allah ya ce wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka ji tsoron kowa, ba aiki na saka ba, to kowa yana hannuna kuma komai yana hannuna, ni nake da cikakken control. Shine ma'anar inna rabbaka ahata bin nas.
Ai inna rabbaka ahata bin nasi ilman wa qudratan wa izzan wa qahran. Allah ya fi ƙarfin mutane, Allah yana kewaye da su, ba inda za a gudu a tserewa Allah, kuma ba abin da mutum yake da wani katabus face sai yadda Allah ya yi da shi. Saboda haka ka je kai ta yi aiki na kake yi, ni kuma ni nake da control. Haka kar ka ji tsoron kowa wajen isar da saƙona, kar ka ji fargabar komi wajen cika aiki na. Wannan ƙarfafa gwiwa ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daidai da Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wallahu ya'simuka minan nas, bayan ya ce da shi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka je ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka da shi. Waɗansu suna tsoratar da kai, za su kama ka, suna maka barazana, li yukhrijuka, za su kore ka, aw yaqtuluka, za su kashe ka, li yuthbituka, ko za a ɗaure ka. Suna taɓa faɗan waɗansu maganganu. Allah ya ce ba abin da suka isa su yi maka. Sun ce za su ɗaure shi, an ɗaure shi. Sun ce za su kashe shi, sun kashe shi. Ashe inna rabbaka ahata bin nas, Allah ya kewaye mutane, komai a hannunsa yake. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana ƙarfafa gwiwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma sai zama ya ƙarfafa maka gwiwa da kake matsayin magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'awa zuwa ga hanyar Allah. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji tsoron komi, kana aikin Allah ne. Kuma idan kana cikin yin wannan aikin sai dalili ya sa ka mutu, to ka mutu a cikin kyakkyawar makoma. Dama a mutu akan wannan hanyar yafi akan ka mutu a gidanka akan katifa. Ka mutu akan a gidanka, an jawo ka an je an kai ka cikin kabari, ka je ka samu Allah. Da wanda ya mutu akan hanyar Allah sai ya je samu Allah, wanne ne yafi? An gara ka mutu ma akan hanyar Allah. Don haka duk ciki hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, dama ba abin da kake sa ran zai same mu sai dai ɗayan biyu, ko mu je mu mutu akan hanyar ko mu mu yi nasara. Idan muka yi nasara mun yi nasara, in muka mutu ma mun yi nasara. Shine ma'anan illa ihdal husnayn. Don haka kar ka ji tsoron kowa, kamar yadda Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka kauda kai ga mushrikan nan, ci gaba da yin abin da aka saka. An fahimci ma'anar inna rabbaka ahata bin nas. Fa'ida ta biyu ita ce da Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas, abin da muka nuna maka ka gani da idonka. Waɗansu suka ce saboda an ce ru'ya sai suka ce an yi Isra'i da Mi'raji ne a cikin mafarki. Amma wannan ai ba yanda za a yi hankali ya ɗauka. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je samu su Abu Jahal da kafiran nan, ya zai ce musu jiya na yi mafarki na je sama, na yi mafarki na je Baitul Maqdis, kuma su tsaya suna musu da shi. Ai ba wanda zai musu, zai ce eh dai mafarki ne mun yarda. Saboda haka ba mutum mafarki ba ne, da gaske ne ya je, shi yasa suka yi musu. Amma mafarki kan kuwa ma zai iya mafarki ai. Ina fata ana fahimta. Don haka a ru'ya a nan ba ta nufi mafarki. Waɗansu suka fassara wa ma ja'alna ru'ya allati araynak, wai mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa Allah zai nuna masa laqad sadaqallahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah. Wai shiga Makka ne shine mafarkin da yayi, shine Allah ya gaya masa. Wannan kuma wata jarabawa ce a cikin ta cewa zaka shiga Makka, ai bata zama wani fitnatan linnas ba. Don haka magana dai da tafi dacewa ita ce maganar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a tafiyarsa Isra'i da Mi'raji. Illa fitnatan linnas, sai don jarabawa ga mutane. Wannan yana nuna mana cewa idan Allah ya tashi hukuncinsa ba yana yi ne ba ruwansa. In ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama kar ka karɓa, in ka ki karɓa kai ka cuci kanka. Allah baya lallaba mutane wai dole sai sun karɓa, saboda in ba su karɓa ba ba zai asara komai ba. Ba kamar mai sai da kaya ne ya baza kaya, in yamma ta yi ba a saya ba sai dan kashe farashin saboda kar a bar shi ya koma da shi. Ubangiji madaukakin sarki shi ake nema a wurinsa, shi baya nema a wurin kowa. Allahu samad. Kuma Allah yana kiran ku ne ga abin da ku zai muku amfani. Wallahu yad'u ila daris salam, shine yake kiran ku zuwa ku je ku amfana. Allah ba zai amfana ba da wani abu naku. Innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba za ku taba kaiwa inda za ku iya cutar da ni ba balle ku cuce ni. Ba za ku taba iya yadda za ku amfanar da ni ba ballantana in nemi wani abu a wurin ku. Ba ku da shi, komi naku nawa ne.
Me kuke da shi? To shi yasa Allah ya ce yayi jarabawa ne wa mutane, wanda Allah ya sa zai ci jarabawar sai ya samu, wanda ba zai ci jarabawa ba sai ya faɗi. Ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Wannan Allah yana ƙara tsoratar da mu da cewa ashe fa wutar jahannama ta wuce abun wasa. Sannan maganar azaba da Allah zai fa ba irin wanda hankali zai ɗauka ba ne. Saboda in ka ce bishiya a cikin wuta hankali ba zai ɗauka ba, to hankalinka zai ɗauki cewa wa quduhan nasu wal hijara, kai da kanka fa kai ne makamashin wutar. In aka sa mutum a cikin wutar, to kamar kai ne wuta tana ci sai ka kawo kalanzir sai ka ƙara zubawa. Don haka ɗan adam wannan maikon da ya yin zai ƙara wa wutar ta ƙara ci ne. Don haka shi ɗin shi ne makamashin, wal hijara da kuma duwatsu. Don haka bayan da za a yi a ce wuta tana da wai za ka kwatanta ta da hankalinka ne. Sannan kuma da Allah ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, abubuwan da Allah yake faɗa a cikin wutan nan fa da gaske ne. Wai lokacin da mutum yake kangarewa, yake kaiwa irin makura yayi abin da ya ga daman nan, wai mutum baya tuna irin waɗannan abubuwan ne. Wallahi wani lokaci ya kamata idan kana da imani ka rinka jin mamaki. Shi yasa Allah ce wa in ta'ajab fa'ajab. In kana jin mamaki to ga abin da yafi ban mamaki. Qauluhum shine kafirai in suna magana. Idan kafiri yana wata magana ko wanda bai yi imani ba yana wata maganar da take nuna shakka da kokonto da tababa akan hukuncin Allah da azabarsa, ya kamata ya baka mamaki a matsayinka na mai hankali. Yanzu Allah da kansa ya ce akwai wuta, kuma a cikin wutar akwai wata bishiya, bishiyar nan tsinanniya ce, kuma ka zauna ka yi wasa ka yadda ka shiga cikin wannan wutar. Allah kare mu, Allah ya tsare mu. Kuma wannan itaciya da har Allah da kansa ya ce mata almal'una, tsinanniya, kaga ko ba mai cinta sai tsinanne. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Sannan wannan ya nuna mana inda Allah ya kira Alqur'ani da sunansa, fil Qur'an. Babban sunan Alqur'ani kenan, duk da sauran sunaye da yake da su, Alfurqan da al-dhikr da alkitab da at-tanzil. To amma nan Allah ya kira shi da sunansa na Alqur'an. Wa nukhawifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Muna tsoratar da su amma ba abin da ke ƙara musu sai ƙara kangarewa. Da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su sujada wa Adamu. Mu riƙa lura jama'a, idan Allah ya yi umarnin abu ba a tambayarsa hikimar. Idan kai mai biyayya ne, ka yi koyi da mala'iku a nan. Shi yasa Allah yake ba da labarin. Kar ka ji wani hukunci da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, sai ka tsaya kana ƙoƙarin aunawa, to me yasa za a ce kaza? Does it make sense? It doesn't need to make sense. In bai nuna maka kai ka gane yana da sense ba, sense ɗinka ne bai gama cika ba. Sannan ko kai baka yarda ba, in a yau kana ce it doesn't make sense, ya yi shekara 1500 waɗansu sun gane kuma su sun fi ka sense. Ya kamata kai kawai ka bi maha. In dai Allah ya ce ko ka bi ne. Allah idan ya yi hukunci ba a tsayawa ana ci. Yanzu mala'iku, ina so ku auna ne a kwakwalwarku, shi yasa suka yi daraja fa. Allah ya halicci annabi Adam suna gani, sun riga shi, sannan suna gani a halitta da sauransu sun fi shi, sannan sun daɗe suna hidima. Su da kansu ba suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu ne masu tasbihi, mu ne masu tsarkake ka. Kuma yau a gaban su Allah ya halicci wani Kuma Allah ya ce da shi, ya ce da su zai ba shi ƙasa. Suna gani aka halicci duniya ba, sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan ne zan ba shi ƙasa. Suna gani ba, su kawai yan aike ne, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya gama aikinsa duka, kuma aka fara yin sa a gabansu aka gama. Bayan an gama, kafin a bashi ƙasar, sai Allah ya ce da su su yi masa sujada. Kawai sai suka fada suka yi sujada. Wannan fa haka ake bin Allah fa. Yanzu duk hankalinka da wayewarka da sanin duniya za ka kai mala'iku wanda aka yi duniya a kan idonsu? Duk yadda ka san duniya ba, in kai ɗan duniya ne, ƙarshen ka kai ɗanta ne, su kuma ma sai dai a ce iyayenta, saboda a gabansu aka yi ta, amma sun miƙa wuya saboda Allah abun tsoro ne. Shi yasa Allah yana ce ku yi fa, kawai sai suka yi fa'u taqib. Ana ce su yi sujada, kawai sai suka faɗi suka yi sujada. Su ba ruwansu da su tsaya su ce to yaya kuma zaka ce mu ba za a ba mu ba? Kuma Allah ya ce inni a'lamu ma la, na sani abin da ku ba ku sani ba. Kuma bai ce ya fasa ba, bai ce ku yi ni kuma zan raba ku za a ba ku kaza ba. Abinda ya ce kawai haka ake yi. Kai ɗan ƙarami da kai ɗan ƙaramin alhaki, me yasa Allah zai ce ka yi kuma ka tsaya kana ta baba? Rashin gane haƙiƙanin girman Allah ya sa haka. Idan mala'ika zai risina, Allah ya ce ya yi kaza ya yi. Yanzu Allah fa ya ce su yi sujada wa bawansa ne irinsu. Kai kuma Allah bai ce ka yi sujada wa bawansa ba. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ce kai wa ubangijin ne. Amma wa idza qila lahum urka'u la yarka'u. In an ce su yi kuma sai su ƙi. Kana tsammani za ku share lafiya? Allah ya kyauta. Darasin da za mu ɗauka a nan na gaba shine da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku su yi sujada, sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis. Ashe duk wani matsiyaci akwai ubangidansa. Ashe akwai asalin inda tsiya ta fara. In kana je kai jan wuya ne a tsiya, to wallahi ga ubangidanka. Shi ba a tsakiyar mala'iku yake ba. Kai! Wannan al'amarin na Iblis dole ya baka mamaki wallahi. A yi duk wannan abun yana ganin abubuwan mamaki fa irin na Allah, kuma ya san fa waye Allah, ba wai bai san shi ba. Amma wallahi sai ya ƙi. Kun san abin da ya sa ya ƙi? Shine abin da zai zamo mana babbar matashiya ta darasin gobe insha Allah. Me yasa Iblis ya yi wannan taurin kan? Sannan da ya ce wa Ubangiji a ra'aitaka, yaya aka kare shi kuma Allah me ya ce da shi? Duk da cewa Ubangiji fa saboda girmansa, annabawa da suka gane darajarsa ba sa ce masa kafa. Lokacin da Allah ya tambayi Annabi Musa ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, sai ce qala hum ula'i ala athari, bai ce hum ula'ika ba, saboda ula'ika, kuna fahimta? Ga tsananin girmama Allah ne fa, tunda yana magana da Allah ne direct, amma bai iya cewa Allah, tunda Allah yana faɗa ne yana amsawa. Ya tambaye shi ne, ina ka bar mutanenka da nace ka zo da su, yaya kai gaggawa ka taho babu su? Sai ce da shi hum ula'i ala athari, suna zuwa ai, suna hanya suna biyowa. Wa ajiltu ilaika rabbi litarda, ni na yi gaggawa zuwa gare ka ne don nemi yardarka. Sai kasa cewa Allah hum ula'ika, sai ce hum ula'i. Malamai suka ce wata latifa a nan a ɓoye ita ce tsananin ladabi ne. Duk ƙur'ani shi kaɗai ne inda aka yi irin wannan, saboda magana ce direct da Ubangiji. Shi yasa Ubangiji ya ga ya fi ƙarfin ya ce da shi ula'ika, sai ce da shi hum ula'i. To amma shi kuma Iblis ciya ya yi wa Ubangiji fa, a ra'aitaka hadha alladhi karramta.
Alayya la in akhartani. Haba. Kaji ubangidan wasu. Allah Ubangiji ka datar da mu da imani da aiki na gari. Allah ka ba mu zukata masu risinawa zuwa gare ka. Allah Ubangiji ka sa mu zama masu ji, masu bi, masu aiki, masu neman yarda. Allah ka yardar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.